To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda a matuƙar gaji ya shiga mota aka ja shi zuwa gida. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sarish ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Allah Allah take rabin ranta ya dawo. Ta shirya masa haɗaɗɗen abinci saboda ta san zai dawo ne a matuƙar gajiye. Ga gida ta gyara ko ina tsaf. Ta barbaɗe sa da turaren wuta masu ƙamshi. Tana jin ƙarar shigowar motarsa, ta sauko downstairs cikin shirinta na fitted gown da ya matse ta sosai. Ta sha light makeup mai kyau da simple ɗauri na taɓaka gatsiya. Fine sa ƙofa ya buɗe ya sawo kai. Yana dafa da kan nasa saboda ciwo da yake masa. Bai yi aune ba sai ji yayi ya ɗane a jiki, ta ɗane a jikinsa. Har ya koma baya ya manne da ƙofa. Kulukulin take cikin tsananin jin daɗi. Amma shi ma murmushin ya sakar mata. Ya ɗan ja kumatunta ya ce da shi, "Baki san kin yi jiki ba? Za ki karya ni yadda ke tsalle a jikina." Turo baki gaba ta yi ta ce, "Allah ban yadda ba. Ya za a yi a ce ƙarama da ni zan karya ƙatoto irinka?" ‘Yan dariya ya kissing ɗinta a forehead. Ƙarasowa cikin falon ya zauna da ita a cinyarsa. Ita kuma ta yi wani luf kan ƙirjinsa. Kamar wata mage ta ce, "Congratulations, love of my life. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu mun ga ƙarshen Hajiya Haulatu da tawagarta. Allah kuma ya tsare mu da irinsu nan gaba har lahira." Da amin ya amsa yana shafa bayanta a hankali. Yanayin yadda yake shafa mata bayan nata, ta san ba haka kawai ba ne. Ɗaukowa ta yi ta kalle shi ta ga har idonsa ya fara juya pink reddish. Kai jama'a, wannan mutumi akwai shegen jaraba. Zuge zip na gown ɗinta ya zuwa ƙasa, kafin ya sa hannu a gefen shoulder nata, ya jawo rigan ƙasa ya rage daga ita sai red bra nata, mai kyau da shi. Abubuwan sun ciko dam da su, ga su farare tas, har wani sheƙi suke. Love, ko hutawa fa baka yi ba. Ba tare da ya kalle ta ba, na ɗan twins nata sun ɗauke masa hankali ya ce, To ba ga abun hutu da more rayuwar ba," ya faɗa yana damƙe su cikin hannunsa yana yamutsawa yadda ya ga dama. Bangaro su ta yi masa ta mai da kanta baya. A hankali sautin nishinsu yake fita. Sai da ya matse son ransa kafin ya tura ɗaya a baki, yana bata wata sucking. Wata ya ƙara ta sake ta ce, "Ya Ra'is." Abin har dariya ya bashi. Yadda ka san jaririn da ya kwana 2 bai sha nonon uwarsa ba, haka yake zuƙa. Sun jima suna bidirinsu. Sun yi fatali da kayan ma a nan falo suka aiwatar da komai kafin ya ɗauke ta zuwa ɗakinsa. Can ma sai da aka kuma wani round ɗin kafin ya yi musu wanka suka shirya cikin ƙananan kaya. Suka sauko downstairs don cin abinci. Bayan sun gama ci, tana cinyarsa ta kalle shi ta ce, "Ya Ra'is, yaushe za mu koma gida yanzu tunda an yi maganin komai?" Girgiza kai ya ce, "No, ni ban gama cin angwanci na ba. Sannan kuma ai ba a yanke mata hukunci ba. Ina jira ma Zuran ta samu lafiya ne. Ita ma a haɗa da ita. Saboda tana da nata laifuffuka." Tsananin tausayin Zura ya kama ta, amma ta san idan ta kuskura ta yi masa maganar ta, ran kowa na iya ɓaci. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Shi fa sam baya gajiya da tsotse mata abubuwa. Ko ya tsotsa ko kuma ya talgwigwita su. Har girma suka ƙara saboda massage da yake ba su kullum. Mama Bilkisu ta baza ido zaman jiran Haulatu amma shiru. Tunda Zura ta buɗe baki ta yi magana kuma sai kuka. Kuka kawai take, ta ƙi ta faɗi me ke damunta. Doctors ma sun shigo sun duba ta amma babu abin da ke damunta. A TV suka ga an hasko a labarai. Wai an samu nasarar kashe wannan hatsabibin boka da ya sa matan mutane a gaba da sihirce-sihirce. Ga mata birjik da aka kama duk aka nuna su. Can gefe Zura ta hango mamanta da ƙawarta Hadiza. Sai Ra'is kuma da ke tsaye yana kallon yadda ake taso su daga jeep na sojoji da ya zo da su barrack. Wani sabon kukan Zura ta fashe da shi. Hakkiyar ma jikinta ke yi. Tana cikin kukan nan Umma ta shigo da kulan abinci. Kwata-kwata ma bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da ta ga Zura tana kuka, ga kuma Mama Bilkisu da ke ta sakin salati, hankali tashi. Miƙewa Mama Bilkisu ta yi ta kalli Zura ta ce, "Zura, me ke faruwa ne? Ban gane ba. Ki bar kuka ki yi min bayani. Wai dama kin san menene anti ta je yi ne ko kuma menene? Ban gane ba, ki faɗa min." Ta ce min za ta je ta amso miki maganin gargajiya Dama inda ta je kenan? Cikin kuka Zura ta fara gyaɗa kai ta ce, "Eh mama. Wallahi na yi mata magana akan ta bar wannan shirye-shiryen bokan. Asirinta zai tonu, amma ta ƙi jina." Ta hannu Maman Bilkisu ta yi tana faman maimaita salati. Baba Shehu ya yi asarar haihuwa. Yanzu dama akwai ranar da zai zo an ta fara bin malamai. Bayan duk ilimin da aka bamu na addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu ta yi suman tsaye. Kawai tana jin wannan abin al'ajabin. Cikin matsanancin tashin hankali Zura ta ce, "Mama, don girman Allah ki rufa mana asiri. Kar Baba Shehu ya ji wannan magana. Allah zai tsine wa mam ne kawai." Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Wani asiri kuma bayan wanda ya tuni? Ai kuwa abin kunya yanzu kuka fara gani. Daga ke har uwarki, tunda kuwa magana ya fito duniya. Ni ba zan ci gaba da zaman jinyan ba ma, wallahi gidana zan koma." Ta faɗa tana ɗaukan hijabinta. Duk da firgicin da Ummi ke ciki, bai hana ta yi magana ba, ta ce, "Haba Bilkisu, bai kamata ki yaka ba a matsayinki na ƙanwar mahaifiyarta. Idan kika tafi, wa zai yi jinyarta? Kin gani kaina ina da mai jinya a gida. Dan girman Allah ku yi wa Allah da manzansa ki zauna zuwa lokacin da za ta samu lafiya." Ba dan Mama Bilkisu ta so ba. Haka ta zauna, amma ko in bai ƙara haɗa ta da Zura ba. Ita kaɗai ta san irin Allah wadai da halin ‘yar uwarta da take. Ashe dama dan abin duniya zai sa ta mance da duk tarbiyyar da iyayensu suka gina su a kai. Kai amma Allah ya tsare su daga wannan hali. Shirka fa babban kuskure kenan a duniya. Allah dai ya sa mu dace. Ummu ma bata ƙara minti 10 a asibitin ba ta koma gida. Duk da yanzu jikin Baffa da sauƙi, alhamdulillah. Yanzu yana zama har ma ya buɗe baki da kansa ana bashi abinci. Raihan duk ya zube, ya zama wani iri saboda lamarin Sarish. Har yanzu damunsa yake. Yana ji kamar shi ne ya ja. Da ya je ya ɗauko ta rana a makaranta da duk hakan bai faru ba. Ga useless brother da Allah ya bashi da kansa kawai ya sani. Tunda ya gudu daga gida har yau ba labarinsa. Kuma sarai ya san mahaifinsa ba lafiya. Kwana 3 da zaman Haulatu a na sojoji, aka shirya zuwa kotu ranar Litinin da ƙarfe 9 na safe. Motocin sojoji guda biyu, ɗaya can ɗaya kuma jeep nasu. A gaban Supreme Court of Law aka tsaya. Ga journalists da yawa da ke wurin. Sun yi cirko-cirko da manya-manyan kyamarorinsu a hannu. Bana jin komai sai ƙyas-ƙyas. Sojoji mata biyu ne suka fito daga cikin can ɗin, inda ɗaya ta sa hannu ta kamo na Haulatu, ta fito da ita waje. Kayan tun kwana 3 da suka wuce ne a jikinta. Ta dishe tsabar horo da ake bata na abinci da kuma azabar da sojojin suka dinga gana mata. Idon nan yayi sumtum saboda kuka. Hadiza ita ma da ke jeep a sojojin aka fitar da ita. Ba kamar Haulatu ba, ita da ɗan dama. Dan babu alamar nadama ma a tattare da ita. Can asibiti Zura ta gama karyawa kenan. Ma Bilkisu tana share mata jiki kamar yadda ta saba. Knocking suka ji a ƙofa. Ana shigowa suka ga folisawa ne mata da maza. Su kusan rai biyar da wata nurse a bayansu. Zura na ganin nurse ɗin ta gane ta. Tabbas wannan ita ce, wallahi kuwa. Ita ma nurse ɗin idan ta kan Zura ta nuna ta da hannu ta ce, "Ga ta nan yallaɓai. Da ita da uwarta su ne suka sace wannan jaririya akan idona. Dama na ce idan na ganta zan gane ta. Gashi yau Allah ya haɗa ni da ita." Mama Bilkisu tsabar abin takaici kawai ta fashe da kuka. Ashe dama Zura ma tana da guntun nata, shine ta tsaya tana jinyar ta. Tana share ido da gefen zanin ta ce, "Amma Allah ya isa tsakaninmu da ku Zura. Kun jawo mana abin kunya a zuri'armu, Allah ya isa wallahi. Yallaɓai, ku tafi da ita. Ku ba su horo mai tsananin gaske. Wannan ba mutane ba ne, sun koma mayu." Polisawa mata biyu suka matso gaban Zahara suka handcuffing ɗinta. Sannan suka sauko da ita kan wheelchair. Aka gungura ta zuwa waje sannan aka sa ta cikin mota. Ba su tsaya ko ina ba sai court, don an riga da an ba su oda. Akan idan suka kama ta, kawai su wuce da ita kotu a yi komai a gama. Tunda suka fara tafiya take kuka tana roƙon Allah Annabi a yi mata haƙuri. Bata gama samun sauƙi ba, amma ko sauraron ta ba su yi ba. Ana fitowa da ita daga motar idon ta ya faɗa a kan Ra'is, da shi ma yanzu zuwansa kenan. Ana fitowa da ita daga motar idon ta ya faɗa a kan Ra'is, da shi ma yanzu zuwansa kenan. Ya buɗe dan ƙarerriyar motarsa, sabuwa dal, ɗaya gefen ya zagaya inda ya buɗe motar ya miƙa mata hannu. Duk akan idon Zuhura. Tana Allah Allah ta ga wace ce. Miƙo masa hannu ta yi ta sauko da ƙafarta hankali kafin ta fito.
Ba Zura ba, har da Haulatu sai da suka kusan sumewa a wurin. Sarish bata mutu ba? Tashin hankali da ba a sa masa dai. Ana cikin haka sai ga motar Raihan da su Ummu. Su Mami ma gaba ɗaya sun yi convoy cikin motoci guda biyu suka shigo harabar kotu. Sarish na tsaye a gefen Ra'is ta kama hannunsa. Wani irin kyau suka ga ta ƙara, gashi ta yi fresh kamar wata fresh milk. Ga bulbul da ta yi, shi ma haka Ra'is. Kallo sai ya koma wurinsu. Ana ta ɗaukan su hoto. Tun daga nesa, Raihan ya fara hango wata kamar Ladybug nashi. Bai ƙara tabbatarwa ba sai da suka faka mota ya fito da Baffa a wheelchair. Ga Umma a gefensu. Tun da Sarish ta yi ido huɗu da Ummu ta sunkuyar da kai, bata kuma ɗagowa ba saboda kunya da ya gama lulluɓe ta. Yau kashin su ya bushe. Bari a gama case ɗin nan sai sun gwammace kiɗa da rawa daga ita har Habibin nata. Ummu na kallon su ta ja da ido bata kuma kallon gefensu ba. Mami da Abba sai murmushi suke. Da ke dama Umman ɗin da su a cikin da ke dama da su a ciki tunda sun san komai. Chief Judge na isowa aka fara shiga cikin kotun. Kowa ya hallara ya zazzauna ana jiran shigowar Judge ɗin. Bayan ya shigo suka miƙe suka ba shi girma kamar yadda ake yi. Ya zauna suka zazzauna. Sai kallon gefen Sarish Zura take yi yadda ta ga ta manne da Ra'is. Shi ma kuma ba kunya ya wani matse hannunta kamar zai mai da ita cikinsa. Wani ƙwalla mai zafi ne ya gangaro mata a idonta. Amma da ta tuna cewa ai yana aure da ita ma sai ta ji sanyi a ranta. Ko ma menene idan aka gama za ta nemi yafiyarsa ta roƙe shi kar ya sake ta. Ba kamar Raihan ba. Idan ya kalli Sarish suka haɗa ido zai galla mata harara kamar idonsa zai faɗo waje. Haka zalika Ummu da ke hararan ƙeyar Ra'is. Duk wasu hujjoji da ke against Haulatu da duk wani laifuffukan da ta yi da kisan kai, duk lauyan Ra'is ya gabatar wa kotu. Kallon lauyan Haulatu George ya yi ya ga kansa a ƙasa, alamar dai bai da bakin magana da zai baiwa client nashi kariya. Lauyan wanda ake zargi, ko kana da abin da zaka faɗa? George ya tambaya. Girgiza kai lauyan yayi, murmushi Ra'is ya saki. Gyaɗa kai George ya ce shikenan. Da evidence da aka kawo na laifuffukan da ake zargin Haulatu Mahmud da shi, kotu ta yanke mata hukuncin rataya nan da kwana 5, kuma kafin nan za a yi mata azaba mai tsanani a kurkuku babu sassauci. Ita kuma Zura Suraj an yanke mata shekara 10 a gidan yari tare da azaba mai tsananin gaske, shi ma kuma ba sassauci. Ita kuma Hadiza Yahaya an yanke mata hukuncin zaman gidan yari na shekara 2. Da wannan kuma kotu ta tashi kenan. Daga masu murna sai masu kuka, sai kuma masu zage-zage da Allah wadai da irin hali na Haulatu. Fitowa folisawa suka yi da su, inda su Ra'is suna waje sun tsatsaya suna jira a fito da su, su yi musu baibai na ƙarshe. Masifa ta fita daga rayuwarsu. Ana fitowa da Haulatu da handcuff ta tsuguna gaban Baffa. Raihana ya saurin ja da wheelchair ɗinsa baya, yana gallara mata harara. Inda ta san irin tsabar tsanar da suke mata yanzu, da ba za ta iya ma kallonsa ba. Cikin kuka ta ce, don girman Allah Alhaji ka yafe min. Kar in mutu da fushinka a kaina. Na roƙe ka. Ga mamakin su wani irin murmushi suke gani a fuskar Baffa. Kafin ya buɗe baki ya ce, Haulatu, tsakanina da ke ba shari'ar duniya ba ce, shari'ar Allah ita ce nake nema. Kuma wallahi kin ji rantsuwar musulunci, ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta naɗe. Idan an je gidan yarin na sake ki babu aure a tsakaninmu. Ba Haulatu kaɗai ba. Mutanen gidan duk mamaki ya gama kashe su. Mutumin da ya kusan wata ba magana, shine ya buɗe bakinsa garau yake magana. Tana kuka kamar ranta zai fita amma ko kallon ta Baffa bai kuma yi ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.